Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutan mu ne wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Abba ya shigo gidan, ya shigo ɗakin ta, ya ce, "Ke Hibba." Da faduwar gaba ta ce, "Na'am Abba." Ya sake tamke fuska ya ce, "Maza ki je waje, Namadi yana jiran ki." Ya doka mata tsawa yana cewa, "Ko baki ji mai na ce bane zaki sanya min ido kina kallo na? Minti 5 na baki, idan baki fito ba wallahi sai kin gane kuskuren ki." Ya juya ya fice a fusace. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A Ladan ta wallafa, IBR Central Market ya aiko mu da littafin. Yanzu kuma shirin zai dora. Hibba ta raka shi da kallo, hawaye na kwarara a idanta tsawon mintuna, ko motsi ta kasa yi. Amma tuno da kashedin Abba, ta san zai iya yi mata dukan da zai mata lahani, sai ta miƙe a sanyaye. Dama kuma akwai hijabi a jikinta. Ta zura slippers ɗinta ta doshi soran, har lokacin kuka take ko tozali ba ta sanyi da mummunar fuskar Namadi. Yana tsaye a soran ya riƙe ƙyauren ƙofar gidan da hannunsa. Yana sanye cikin wani cakuɗaɗɗen yadi ruwan madara wanda ya ci dauɗa. Ya kifa hularsa, banda tsami babu abin da yake tashi a jikinsa. Yana ganin ta ya gyara tsayuwa yana washe katon bakinsa wanda hakan yana bayyanar da jajayen haƙoransa. Hibba ta maza ta ƙasa da kanta a takure ta tsaya bakin ƙofar tsakar gidansu. "Barka da fitowa Malama Muhibba," Namadi ya faɗi yana ƙarewa Hibba kallo cikin mayata. Tunda ya ɗora idonsa a kanta ya ji kamar an yi masa gafara. Shi kuwa Namadi wace irin sa'a gare shi da zai samu wannan haɗaɗɗiyar yarinya a matsayin mata. Ya tuna da tun farkon aure-aurensa har zuwa yanzu bai taɓa katari da yarinya mai kyau irin Hibba ba, wadda ta haɗa duk wasu abubuwa da ake nema ga ɗiya mace. Cikin ransa sai ya hau sanyawa duk wanda ya yi wa Hibba ciki albarka, domin tabbas ba dan an yi hakan ba, ya san ko da wasa ba ma zai samu ko hira da mace irin Hibba ba. Sarauniya sunan da ya raɗa mata kenan. Ya sake gyara tsayuwa, idansa har lokacin yana kanta. Ita kuma tun kallon farko da ta yi masa bisa kuskure bata sake ƙara ɗaga kanta ba. Ta sunkuyar da kanta hawaye na kwarara. Ta sunkuyar da kanta hawaye na kwarara. Wai wannan abin mahaifinta yake sanya aura mata. Muryar shi ce ta katse mata tunani. "Malama Hibba, shin ba ta magana ne?" Ta yi banza da shi. Tsayuwar da take a yanzu kamar akan ƙaya take, ga zuciyarta da ke hautsinawa sakamakon tsami da ƙamshin da ke tashi a jikin Namadi wanda duk ya cika soran. Da alama ko wanka bai yi ba, amma ya bulbulo wani uban turare marar daɗi, kuma duk da haka bai koran masa tsamin da yake yi ba. Ya sake murmusawa, maitarsa tana sake fitowa fili, ya ce, "Na san dai kin san da maganata da kuma zuwa na. Mahaifinki ya zo har gida ya same ni da maganarki. Ya yi min bayanin duk abin da ya faru da ki, na kuma amince masa a take saboda ni na saba irin wannan taimakon." Ta ɗago kai da sauri, ta watsa masa jajayen idanunta, amma bata ce komai ba. Ya ɗan daga mata gira yana yarfa hannuwa, wai shi irin babban nan wanda ya iya soyayya, ya ce, "Sai kuma da na zo na ganki a take sanki ya soke ni. Na ji nan duniya babu wanda nake so sama da ke, saboda haka zan sa a rage lokaci daga sati 2 zuwa sati guda zan zo a yi auren mu." Ta sake ɗago kanta da sauri ta haɗa duk wani mugun kallon da ta iya a duniya ta dinga jifar shi da shi. Sannan murya a kausashe ta ce, "Ka yi kuskure da ka yadda ka kai zuciyarka inda ba za ta taɓa dacewa da kai ba. Ban taɓa mafarkin son irin ka ba, balle na yi tunanin aurenka. Ko da kuwa ni mai zaman kanta ce, ba ciki aka yi min ba. Na fi ƙarfinka ta kowane fanni, saboda haka kai gaggawar jan tsimmar rigarka da tsaminka da tsufanka ka bar gidan nan." Namadi ya ɗan ɓata fuska jin wannan dogon cin mutuncin, ya ce, "Wai ko ba ke bace ba Hibba da kika yi ciki?" Ta rantsa ido hawaye zubo mata, ta kalle shi ta ce, "Ni ce, amma ba halina bane ba, ƙaddara ce da tsautsayi. Sannan hakan ba zai sa na sayar da 'yanci na ba da kuma mutunci na in bige da auren asara ba, auren fasiki mai kwamacala da haramtaccen aure ba. Namadi, ka fita a rayuwata tun muna mu biyu, don har abada na fi ƙarfinka. Wallahi na gwammace rayuwa a bola da rayuwa a gidanka haramtaccen aurenka.
Wai tukunna ma daga kai har Abba wani irin mutane ne da ba kwa tsoron gamuwarku da Ubangijinku? Ta yaya aure zai yiwu mace tana da ciki? Namadi ya ɗaga mata hannu cikin lallami, duk da cewa ransa ya soma ɓaci da maganganunta. To amma yadda ya ganta ne hakan ya rikita shi, tilas ya lallaɓa ta. Haba Hibba, ni a zato na murna zaki zan taimake ki na aure ki tunda kin rasa abin da kike tunƙaho da shi. Taimako? Hibba ta ambata baki a buɗe. Ya kaɗa kai, i taimako mana Hibba, tsakaninki da Allah waye zai aure ki da ciki yana sane? Ta ɗaga mai hannu, to ka riƙe taimakonka, bani so Namadi, na kuma yafi. Amma aure ni dai Hibba, ko bani da wata lalura, aure ne nake son in yi tsarkakakke. Abba zai haɗa ni da kai, wallahi babu ni babu aurenka. Da a ce kai ne abokin rayuwata gara na ƙara rayuwar tawu ba tare da aure ba. Allah ya min tsari da katangar ƙarfe da kai. Ni ina da masoyina mai suna dan Allah wanda zai karɓe ni da duk lalurata, saboda haka matsalar kace da kai da Abba. Don haka matsalar kace da Abba ba magana aure na ba, domin kaucewa hakan ganganci ne da rayuwarka idan har ba kai ba. A fusace Namadi ya ɗaga mata hannu. Ke saurara Hibba, ashe baki da kunya? Dan an zo za a taimake ki zaki dinga gaya min magana. To ba ni zaki gaya mawa ba, babanki da ya kawo min tallar ki zaki yi wa wannan bayanin. Mata nawa na aje a gidana, mata nawa na taimaka na aura, sai ki zaki kawo mutane iya yi. Tana share hawaye ta ce matan da kake aure ka ajiye a gidanka dabbobi ne. A dabbobin ma tumakai da ba san me suke a rayuwa ba, sannan ba su da ilimin sanin Allah kamar yadda kai ma baka da shi. A rashin gata da dangi da fadawa cikin irin lalurar da na shiga ba hauka bane da za a bige da auren irin ka. Namadi ya gyara rigarsa yana cewa ko ma me zaki ce sai dai ki ce Hibba, amma aure ni da ke kamar an yi an gama. Tunda dai na ganki kuma kin min, nan da sati guda za a zo a ɗaura aure, kuma duk tsiye ki sai na aure ki, sai na ajiye ki gidana kin shayar da ni soyayyar. Da gudu Hibba ta juya cikin gida saboda aman da ya taho mata, ta durƙushe ta dinga sheƙawa tana jin kamar dafin maganganun da ya ɗura mata take amayowa. Shi ko Namadi bin bayan ta yayi da kallo yana sakin murmushi, sannan ya juya yana cewa ai wallahi aure an yi an gama, wannan santaleliyar yarinya mai kyau sosai wallahi ba zan ƙyale ta ba, na san maganin ki, sati guda zan kawo ki gidana, idan kika zo ai tilas ki haƙura. Haka ya tafi gida cikin tsananin farin ciki. Ita kuwa sai da ta galabaita saboda aman da ta dinga yi, kuma yawanci aman ruwa ne tunda ba wani wadataccen abinci ne yake shiga cikin ta ba. Sannan a daddafe ta koma ɗaki ta kwanta tana kuka cikin tunanin wannan bahaguwar rayuwar tata, mara nasibi mara sa'a, mai cike da ƙaddarori kala-kala irin wanda ko a labari bata taɓa ji ba ko ta gani. Washin ita sai yaushe ne za ta samu farin ciki a rayuwarta? Babu, ta yi saurin amsawa kanta da kanta. Umma da Kamal ne farin cikinta kuma ta rasa su don zuciyarta na gaya mata Kamal ya rabu da ita kenan. Wannan ke sake haɓaka kukanta cikin jin wata asara, wato dai a yanzu bata da kowa a duniya. Sai dai a wannan karan ta ƙudurce a zuciyarta ko kashe ta Abba zai yi ba za ta taɓa yarda da wannan auren ba, domin ta sani babu biyayya ga abokin halitta wajen saɓawa mahalicci. Saboda haka sai dai duk hukuncin da zai yi mata ta shirya karɓarsa, da a ce dai ta auri Namadi. Gara ta ci gaba da rayuwarta a haka har lokacin da Allah zai raba ta da abin da yake cikinta. Ta karɓe shi ko ma menene ta rungume shi, dan ba laifinsa bane ba, har zuwa lokacin da ajalinta zai riske ta. To al'amarin dai gidan Hajiya Azima kuwa, rayuwar gidan na ci gaba da tafiya bisa tsarin da take a kai. Tantiranci irin na Sa'ib ya ci gaba da gudana ba tare da tsawatarwa ko hani daga Hajiya Azima ba. Dama shi Alhaji mai kuɗi ba mazauni bane ba, sai ya shafa watanni a ƙasashen waje. Hajiya Azima ce a gida tare da 'ya'yanta, babbar matsalar ta kuma sam ba ta iya tsawata wa yaro. Ba ta son laifin 'ya'yanta ko kaɗan, musamman Sa'ib wanda take bala'in su. Duk wani rashin tarbiyya da yake nunawa ta sani, amma ba ta iya yi masa magana. Tun lokacin da ya yi wa Hibba fyaɗe, Hajiya ta hakikance cewa Sa'ib ne ya wa Hibba, dan tana lura da duk abin da yake nunawa a kanta, amma tsabar ƙin Allah da son zuciya ta take gaskiya ta nuna ba shi bane ba. Har kawo lokacin da ta samu labarin Hibba tana da ciki da kuma rasuwar Umma, mutuwar ta kaɗa ta, amma abin da suka yi mata da rabuwar da suka yi ya sanya ko a jikinta. Shi yasa ko da Kairat ta nuna son zuwa yi wa Hibba gaisuwa, ta taka mata birki. Tun ta sauya mai yi mata aiki, bata daddara ba wata matashiyar yarinya ta samo, marainiya ce.
Ita ma iyayenta duka sun mutu, a hannun kakarta take, kuma kakar ta ita ce ta kawo wa Hajiya ita. To an yi sa'a yarinyar mai tsafta ce lafiyayya, shi yasa duk mutan gidan suka aminta da ita, har Sa'ib ɗin wanda ya fiye ƙaƙale. Yana yadda ya ci abincinta. Tun farkon fara zuwan Zinatu, Kairat sai da ta yi wa Hajiya magana akan wai me yasa ba za ta dinga ɗauko masu aiki tsofaffi ba, bayan ta san halin Sa'ib da baya iya ɗauke idonsa akan duk wata matashiyar yarinya. Hajiya sai ta hauta da faɗa akan wai me ta mayar da Sa'ib ne. Wato dai ta ga alamar ba ta son ɗan uwanta, tunda duk sharrin da ake yi masa tana yadda. Ita idan ba su samo yarinya ba, shin jagwalgwalan tsohuwa za su dinga ci kenan? A duk cikin 'ya'yan Hajiya Azima, Kairat ce ba ta da farin jini a gurinta har take iya yi mata faɗa. Ba kuma komai ya sanya ba, saboda Kairat ba ta goyon bayan duk abin da take yi. Sai ya miƙe yana kallon Zinatu ya ce, "Ke Zinatu, tashi ki ɗauki wannan drinks ɗin ki kai man ɗaki yanzu." Kairat sai da gabanta ya faɗi, domin dai da wayanta dai ta san Sa'ib ya cuci mata sama da 20. Amma a ciki Hibba ta fi bata tausayi. Ta kuma kasa mantawa da kamannu irin na Hibba da kuma ɗabi'unta. Tana matuƙar tausaya mata, musamman na rashin mahaifiyarta da ta yi, wanda sanadin Sa'ib ne. Abin da ke faruwa bai taɓa girgiza Sa'ib ba, illa ma ƙara ƙaimi da yi. A ganinsa domin su maza aka halicci mata, kuma Allah ya yo shi ɗaya daga cikin maza masu tsananin son mata. Yau Asabar, Hajiya Azima ce da Sa'ib a falo da yammaci. Mina tana ɗakin tana bacci, Kairat kuma tana ɗakin karatun tana wani assignment da aka basu a makaranta. Hajiya ta dubi Sa'ib cikin fara'a ta ce, "Sa'ib, lokaci fa tafiya yake yi, ya kamata a ce ka tsaya ka duba cikin 'yan matanka ka fitar da matar aure. Wallahi ina so in ga kaya aure, in ga 'yan jikokina." Sa'ib ya waro ido waje yana kallon Hajiyar kafin ya ce, "Aure kuma Hajiya?" Ta ɗan kaɗa kai, har lokacin murmushi take, ta ce, "Aure faɗan Hajiya, a wannan lokacin ai shi fi kamata da kai. Ka dakata da wannan shashancin haka nan. Me ka rasa Sa'ib? Kyau ko kuɗi ko lafiya?" Ya girgiza kai yana sake kwanciya jikin kujera ya ce, "Ban rasa ko ɗaya ba Hajiya, amma a gaskiya babu tsarin aure a cikin rayuwata a yanzu. Duka guda nawa nake, shekaru na nawa a duniya? Ina zaton bana ne fa nake cika shekaru 29. Aƙalla Hajiya ko 30 ban yi ba. Hajiya, idan ne aure yanzu ai na yi gaggawa, ban kuma yi wa rayuwata adalci ba. Ki banni dai na gama more ƙuruciyata, hankali ya sake saukar min, sannan ai maganar." Hajiya ta rausayar da kai tana ɗan murmushi ta ce, "Ɗan Hajiya kenan, dan dai ka ƙi ne. Amma yanzu ne ya kamata kai aure, ka more ƙuruciyarka." Sai ya girgiza kai yana ɗaga mata hannu, "Ki aje maganar na Hajiya, na riga na yi keeping ɗinta aside, aure a guri na yanzu kwata-kwata baya gabana." Ta ɗan kaɗa kai, "Na ji, na amince, amma to sai yaushe?" Ya ɗan limshe ido ya buɗe ya ce, "Sai zuwa gaba dai Hajiya, amma ban ajiye lokaci ba." Daidai lokacin Zinatu ta fito daga kicin ta zo ta wuce su tana jera abinci a dining table. Sabi ya rinka bin bafulatanar yarinyar da kallo a kwaɗaici tun zuwan ta gidan. Ta riga da ta ɗauki hankalinsa, fara ce tas, doguwa mai jiki sosai, duk da dai cewa ita ma kusan kowane lokaci hijabi ne a jikinta, amma tuni Sa'ib ya gama gano halittar da Allah ya yi mata. Ita kanta Zinatu a tsorace take da Sa'ib tun wani lokaci da ya shigo kicin tana aiki babu hijabi a jikinta. Ya dinga ƙare mata kallo. Zinatu ta tsorata da rawar jiki ta matsa, ya tsira mata ido na ɗan tsawon lokaci, ita kuma tana ta mutsu-mutsu. Ya ɗan kaɗa kai, ya ciza leɓe, ya juya ya fice. Zinatu ta bi shi da kallo, gabanta yana ta faɗuwa. Tun daga lokacin bata sake sakewa ba, kullum tana cikin hijabi. Ta yau ɗin ma aikin jera abinci take, amma idon suna kanta har ta gama ta zo ta durƙusa gaban Hajiya ta ce, "Hajiya, an gama." Hajiya ta ce, "To sannan ki Zinatu, sai gida za ki wuce kenan?" Zinatu ta ɗan kaɗa kai. Hajiya ta janyo jakarta da ke gefe ta kirgo kuɗi tana cewa, "To ga kuɗinki na wata, dan jiya ne watan ya ƙare ko?" Zinatu ta yi murna ta sanya hannu biyu cikin farin ciki ta amsa. Sai Sa'ib ya miƙe yana kallon Zinatu ya ce, "Ke Zinatu, ki kawo min abinci na ɗaki yanzu kafin ki tafi." A tsorace ta kaɗa kai gami da cewa to. Sai ya juya ya fice daga falon. Hajiya ta ce, "Maza Zinatu, miƙa masa sai ki wuce, sai gobe. Kuma ki gaida kaka." Jikin Zinatu a sanye ta miƙe ta wuce kicin ta ɗauko abincin ta nufi ɗakin nasa a tsorace. Tana matuƙar tsoron Sa'ib. Sam ba ta son sanadin da zai dinga sanya ta shiga ɗakinsa, don dai ba ta da yadda za ta yi ne. Saboda ta san aikinta a gidan su Sa'ib ba ƙaramin gata ne a gurinta ba, ita da kakarta ba.
Yana kwance bisa doguwar kujerar da ke falo, jallabiya ce a jikinsa. Ya sauya ƙananan kayan da suke jikinsa da remote a hannunsa. Yana latsa remote yana canza tasha. Zinatu ta sallama ta shigo, ya amsa yana fara'a ya tashi zaune. Ta ƙaraso ta jera masa bisa tebur wanda yake gabansa. Ta gama za ta juya ta tafi ya ce, "Zinatu, dawo ki zauna, za mu yi magana." Ta ɗago a tsorace ta kalle shi, amma kwarjinin da ya mata ya sa ta durƙusa. Ya tsare ta da ido ya ce, "Zinatu, shekarunki nawa ne a duniya?" Kanta a ƙasa ta ce, 17 ne. Ya sake cewa, "Ajinki nawa a makaranta?" Har lokacin kanta na ƙasa jikinta na rawa ta ce, "Aji na uku, amma yanzu na daina zuwa saboda bamu da kuɗin da za a ci gaba da biya min. Amma ina zuwa ta allo." Ya limshe ido ya buɗe ya sake tsare ta da idon ya ce, "Zinatu, kina son kuɗi?" Ta kalle shi da sauri amma ba ta magana ba. Ya murmushi ya ce, "Yaya kika shiru Zinatu, ko ba kya so?" Nan ma dai ba ta magana ba. Sai ya gyara zama sosai yana ƙoƙarin matsowa inda take yana cewa, "Ni zan mayar da ke makaranta ki ci gaba da karatu. Sannan zan dinga baku kuɗaɗe masu yawa ke da kakarki wanda za su wadace ku fiye da wanda Hajiya ke biyan ku. Amma ina da sharaɗi, idan har kin amince za ki bani haɗin kai. Domin tunda kika zo gidan nan nake jin ina son ki." Ai tuni Zinatu ta miƙe jikinta na rawa tana kallon Sa'ib tana girgiza kai. "Ba zan iya ba wallahi. Ka riƙe kuɗinka, bani so, wanda Hajiya ke biyan mu ma ya ishe mu. Mutunci na yafi komai mahimmanci a tare da ni. Don haka ba za na taɓa sallama wa wani shi ba sai mijin aure na." Fahimtar da ta yi ya miƙe yana shirin damƙarta sai ta ruga da gudu ta fice jikinta na rawa. Ta doshi hanyar fita. Sa'ib ya koma ya zube bisa kujera, idanunsa har sun soma canza launi. Babu shakka Zinatu ta yi masa, kuma duk yadda zai yi sai ya same ta. Sai ya zaro waya ya yi wa sabuwar budurwar da ya mai suna Rima, wadda asalin sunanta Karima ake ce mata. Rima yarinyar da take zautar da shi idan suna tare. Ya ce maza ta zo gida ta same shi. Allah ka shiryar mana da zuri'a, amin. To cikin kwana biyun nan tuni Kamal ya gama yankewa zuciyarsa hukuncin nisa da garin Kano, wanda ya yi masa masifar kunci da duhu. Don haka zai shiga duniya ya je duk inda Allah zai kai shi ya rayuwarsa a can, ya bar rayuwar Hibba a hannun Allah. Ko da dai dama a gurinsa take. To ya sake tattarawa ya miƙa masa, amma masifar tashin hankalin da yake ciki a garin Kano, gara ya fice ya bar shi. Duk da dai ya san ko ƙasar zai tsallake ya bari ba zai iya tafiya ya bar son Hibba ba, wanda ke makale a zuciyarsa. Duk inda za shi suna tare da wannan son da Allah ne ya dasa shi, babu kuma mai iya fitar da shi sai wanda ya dasa shi. Kuma har abada ba zai taɓa roƙon Allah ya cire masa ba, ya fi so ya mutu a cikin soyayyar, tunda ya san ba zai sake wata soyayyar ba, zai mutu ne ba tare da ya yi aure ba. Ya haƙura da aure a duniya. Ya gama shirinsa tsaf ranar Lahadi, tun da wuri-wuri ya fito ya samu Alhaji da Hajiya a rumfa suna karyawa. Ya sallama ya nemi guri ya zauna. Duka ya gaida su. Alhajin da Hajiyar suka bi shi da kallo cikin tausayi kafin Alhaji ya ce, "Kamalu, wai lafiyar ka kalau kuwa kake irin wannan ramar kamar wanda ke haɗiyar allura duk safiya?" Kamal ya sunkuyar da kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Hajiya Hibba ta muskuta cikin damuwa ta ce, "Ni ma abin nan yana damuna Kamalu, sai yaushe zaka dawo kamar da? Don Allah ka cire tunanin da ke damun ka rai." Alhaji ya tura kayan gabansa yana duban Kamal ya ce, "Ashe Kamal har yanzu baka haƙura da wannan yarinyar ba?" Kamal ya saurin cewa, "Na haƙura baba, amma ka dai san so shi cuta ne babba, wanda shi fitarsa sai a hankali." Gaba ɗaya suka kaɗa kai. Alhaji ya ce, "Na san da haka Kamalu, kuma na yaba maka ƙwarai da biyayyarka, shi yasa a kullum nake bin ka da addu'a da kai har ita yarinyar. Amma ya kamata ka dawo mu'amalarka ta rayuwa kamar da, ka amshi a daidaita sahunka, ka ci gaba da hawa, ka ci gaba da walwala." Kamal ya tausasa murya ya ce, "Ba don Allah wata alfarma dama na zo nema a gurinka. Ina so zan bar garin Kano, zan tafi duniya neman kuɗi." Gaba ɗaya suka zaro ido, Hajiya na cewa, "Wane irin batu kake Kamalu? Ka shiga duniya neman kuɗi?" Alhaji Alhassan ya murmushi irin nasu na manya ya ce, "Kamalu kenan, wato saboda Kano ta yi maka zafi mu ma mun haɗa maka zafi, shi yasa kake son yin nesa da mu ko?" Da sauri Kamal ya ɗan girgiza kai ya ce, "Wallahi baba ba haka bane. Kawai dai ina son in bar garin ne dan zai taimaka min wajen yi maka biyayya ga umarnin da ka bani. Ina son mancewa da Hibba. To na duba cewa matuƙar muna gari ɗaya zan dinga samun labarin halin da take ciki. Hankalina yana tashi kuma. Wataƙila ma wata ran mu haɗu ko a hanya ne. Ni kuma bani son abin da zai sanya ni kauce umarninka ko saɓa alƙawalin da na ɗaukar maka. Amma aƙalla idan bani garin Yau da gobe abin zai dinga sauƙi a raina. Ba zan iya daina son Hibba ba, amma aƙalla babu inda zan ji labarinta ko kuma in ganta. Kaga zan fi mayar da hankalina kan neman kuɗi, in yi rayuwa irin wadda kuke so. Zamana a Kano ba zai kawo min natsuwar da kuke son gani a cikin jikina ba. Don Allah baba, ka karɓi hanzarina, ka duba hujjojina, kada ka hana ni tafiyan nan. Gaba ɗaya ya gama kashe masu jiki, suka zuba masa ido cikin tausayi. Zuwa can Alhaji Alhassan ya jagoran numfashi ya ce, tabbas na gamsu da bayananka Kamalu, wanda dukkan gaskiya ne maganganunka, kuma ni dai mahaifinka ba zan tauye ka ba, ba zan hana ka tafiya ba, to amma fa ba zan ƙyale ka ka shiga duniya ba ba tare da na san hannun da zaka faɗa ba. Duk da bani da shakka a kanka, amma rayuwar yanzu a bar tsoro ce. Sannan sharaɗin barin ka tafiya shine zan baka ka tafi ba don zama na dindindin ba, zama ne na lokaci kafin ka samu natsuwa ka dawo. Cikin murna Kamal ya kaɗa kai, na amince baba, ni ma ai ba zan tafi in bar ku ba, wannan ɗin ma bisa dole ne. Alhaji ya sake duban shi ya ce, abu na biyu, ina tunaninka ya baka ka je? Kamal ya shiru cikin nazari domin shi baya da wata basira akan zaɓin inda za shi, kawai shi dai burinsa ya bar Kano, ko ina Allah ya kai shi zai karɓa ya zauna ya rayu a can. Sai girgiza kai ya ce, baba gaskiya ni ban sani ba, amma dai duk inda Allah ya kai ni zan je, kuma na yi maka alƙawalin kare kaina a duk inda na samu kaina. Sannan ina buƙatar addu'ar. Alhaji ya kaɗa kai, addu'a kullum cikin ta muke Kamalu. To amma ni a gani na ka je Lagos ka zauna a hannun abokina Alhaji Badaru wanda aiki ya kai shi can. Can yake zaune shi da iyalansa. Hankalina zai fi kwanciya da zamanka a hannunsa. Zan baka adireshin su, sannan zan kira shi a waya in sanar da shi zuwanka. Babu wani musu Kamal ya kaɗa kai dan baya da zaɓi ya ce, zan je baba, hakan ma ya yi min. Hajiya ta sanyo baki a ciki, ni dai gaskiya ban so Kamal a ce kai nisa da mu ba. Sai dai mun amince da hanzarinka, Allah ya kai ka lafiya ya tsare mana kai. Amma kuma Kamal, maganar aure fa, haka zaka ci gaba da rayuwa kenan? Gaban Kamal ya yanke ya faɗi ya ce, Hajiya aure ai ba yanzu ba. Ina zancen aure ga talaka, zan dai fita neman kuɗin kafin mu ga abin da Allah zai yi. Amma ni zuciyata Hibba take so, idan dai rabona ce ina roƙon Allah ya bani ita. Alhaji ya ce, ku aje wannan batun a gefe, kai ma Kamalu ka daina wannan tunanin, ka ji ko? Tashi ka je ka ci gaba da shirinka, zan yi wa Alhaji Badaru waya in sanar da shi. Yaushe za ka tafi? Kamal ya ce, yau nake son tafiya baba. Na gama shiri na, zan je dai ne sallama da abokanaina, sannan zan ɗauki Garzali mu je gurin wanda ya bani a daidaita sahu. Na sanar da shi zan yi tafiya, zan bar ta a hannun ƙanina, sai ya ci gaba da kai masa balance ɗin har su warware. Alhaji ya ce, hakan yayi, maza je ka. Kamal ya juya ya fice, suka bi shi da kallon tausayi. Wajen Umar ya nufa, da yake gidansu babu nisa a tsakani, ya same shi a ƙofar gida yana goge a daidaita sahunsa. Umar na ganin sa ya dakata da abin da yake yi. Ya sanya masa ido har ya ƙaraso suka yi musabaha. Umar ya ce, ka yi wa Allah Kamal, ka rage damuwar da ke ranka, kana kallon kanka a madubi kuwa? Kamal ya yi wani busasshen murmushi na yaƙi ya ce, Umar kenan. Ita damuwa ai yin kanta take yi, addu'ar ku dai na fi buƙata kawai a yanzu. Umar ya ɗan kaɗa kai cikin tausayinsa ya ce, haka ne Kamal, yanzu ina ka nufa da safiyar nan? Kamal ya ce, gurinka na zo domin mu sallama, saboda yau zan bar garin nan. Umar ya zaro ido waje, barin gari kuma Kamal? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'atu Kabir Kaki maku fatan alkhairi.